Uwana, duk yadda aka kai aka komo, kar ka yadda kai zina. Kar ka buɗe ma kanka ƙofan zina. Wallahi wanda ya faɗa guba irin ta zina ya mutu ya lalace. Dan babu ɗan adam ɗin da zai taɓa ƙoshi. Ah, mutum zai zauna da matarsa shekara 80. Yana nan in sha'awa ta taso masa zai sadu da ita. Da haka ya nuna ba a ƙoshi da saduwa tsakankanin mace da namiji. Ɗan shekara 80 yana iya kwanciya da mace inda yana da ƙarfi a cikin jikinsa. To wanda ya buɗe ma kansa ƙofan zina, to ba za a taɓa kaiwa lokacin da zai ce to yanzu ya zo final destination. Da haka yanzu ya ja layi a nan ba. Sai shaɗan ya nuna mishi kai, to ai ka kwanta da kusan 80, to amma wancan kai kaga irin kalanta kuwa, da za ka ji test ɗinta. Zai ga to bari in ne wannan dai shi kenan na gama. Yana yi shaiɗan sai na wancan fa kai, ha ina kai matan Kaduna ka sani, ka ɗanɗana na Abuja. Shikenan mutum sai ya dawwama cikin ƙazanta. Kuma duk wanda ya faɗa cikin zina, ƴan uwa ku sani, duk wanda ya faɗa cikin zina sosai an riƙa zina da ƴaƴan shi ko da matan shi ma. Sannan Allah ya cire kwarjinin mutanen kirki a fuskan shi. Sannan kuma zai wahalan gaske mazinaci ya kyakkyawan ƙarshe. To abin da kafirai suke so mu faɗa kenan, Allah ka tsare mu. Manufa ta huɗu, i'fa'ul furuj wa ihsanuha. A tsare farju. Wai ana son ne ka gano waɗannan manufofin in ka tashi aure duk ka haɗa su lokaci ɗaya, su ne manufanka da zai sa ka yi aure. Sai ya kasance Allah ya ta baka lada akan auren da ka yi. Duk faɗi tashin da kai a cikin aurenka sai Allah ya baka lada. Shine a tsare farji. A tsare farji, kar a je a yi ta zina. Yana daga cikin manufofin addinin musulunci. Kamar yadda muka yi magana a farko cewa Allah ya gina ka da sha'awa. Kamar yadda yake a gidan aljanna ma akwai irin wannan sha'awan, to haka a gidan duniya Allah ya ba mu da irin wannan sha'awa. To wata hanya zaka bi ka magance wannan? To shine ta hanyar aure. To domin ka tsare tsarecinka, sai Allah subhanahu wata'ala ya baka dama ka je kai aure. Kuma Allah ya san ginin da ya ma 'ya'ya maza, ya san ginin da ya ma 'ya'ya mata. Kai ɗa namiji sai ya halasta maka ka auri mata huɗu. In ma ka samu ƙwaraƙwarai ta hanya ta shari'a, duk musulunci ya halasta maka. Ita ko mace Allah ya san irin ginin halittar da ya mata. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah bai san abin da ya halitta ba ne? Amma a wannan gaban kafirai suka ce a Allah bai sani ba. Da haka Allah ya yi zalunci ya ce kai namiji ka auri mace huɗu, ita mace wa a ce namiji ɗaya kawai za ta aura. Da haka suna ganin wannan ai take haƙƙin bil'adama ne. Kai a ce ka auri huɗu, ita kuma matarka wai a ce wai kawai kai kaɗai za ta tsaya ma. To in baka burge ta ba fa yanzu ga wani can tana ganin za ta fi cimma manufanta. Shi yasa sai suka jibinta ma Allah gajiyawa da zalunci. Tsinuwan Allah ya tabbata akan kafirci. To da haka wannan na daga cikin manufofin addini. Shi yasa mai ban al'ajabi shine a gan shi yayi aure kuma yana zina. Babu taɓaɓɓe kaman sa. Zina mai ban al'ajabi kenan. Yayi aure amma yana nan yana bin mata. A mafi yawan lokaci ma matan da zaka bi bata kai matanka ba. Sai shedan ya ƙawata maka ita. Akwai wani mutum da aka ba mu labarinsa. Shi tarin shi idan ya ga mata a waje, yana fa da matarsa. In ya ga mata a waje ya riƙa bin su, yana ɗan kiransa haka, in sun daidaita shi kenan. To rannan matarsa ta tambaye shi tafiya anguwa kuma ya bata dama. Da ya hango wata mata tana tahowa, sai ga kai wancan in fada za a samu wancan za a cimma manufa. Sai bita, sai bita, yana neman yadda zai shawo kanta su daidaita. Tun daga nesa shedan ya ƙawata mishi ita. Yana ganin cewa in ta fuskanto kila tana fuskantowa da huɗu, in ta juya tana juya da takwas, ko tana fuskantowa da takwas ta juya da huɗu. Ko ba ka zo a cikin hadisi ba? A cikin Sahih Bukhari wani hatsabibi, to muna iya ce mishi abin nan, yana gaya ma wani, yana ba shawara. Wani hatsabibi ne irin wanda kake ganin su ɗan kamar ba su san Kamar irin masu ɗan lalura ɗin nan, masu buƙata ta musamman, ana ganin shi kamar bai san mata ba. Sai manzon Allah ya je shi yana gaya ma wani, wallahi in aka je yaƙi aka ci gari kaza da yaƙi, alaika bibnatil ghailan. Yace wallahi duk yadda zaka yi ka samu ƴar gailan ka samu, fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thamanin. In ta fuskanto ka da huɗu, gulab huɗu ne, in ta juya takwas. Wani ya nuna ya san mace ko bai sani ba. Manzon Allah ya ce in ka ƙara shigowa gidan nan sai ni ma kafirin duka, fita. Manzon Allah ya fitattake shi. To misali shi wannan bawan Allah sai shaidan ya nuna mishi kai wancan matan haɗuwa ne, ga ta nan komi ya ji, saman ya ji, ƙasan ya ji, ko ba haka ba? Haka shaidan ya ƙawata mishi, je ka bita. E bita yana magana da Allah, ina magana dan jimana, bata dai kula shi ba. Zuwa an jima sai ta fuskanto, ashe mata shi ce. Da ya ganta sai ya buga tsaki, ke ne ma ashe? Ka lura abin nan akwai shaidanci a ciki. A tun da har ya ganta ta burge shi, ya nuna tana da abin burgewa. Wai sai shaidan.